Da ɗan a hankali ne, a hankali a hankali matsalar ga ta riga ta shiga shekaru, amma yanzu cikin shekara 2 Allah ya sa an samu sassabci, an samu sauƙi. Mai girma gafna ya ce bai sulhu da bandits ɗin ga ta ko ina, yana ba jami'an tsaro goyon baya da haɗin kai, abin da yake so a yaƙe su, kuma ana samun galaba su. Kana gani ga nan koyaushe ana samun sa'a. Lokacin mai daraja gafna an kai ƙarshen Halilu Sububu, wanda is a very notorious bandit, wanda yana ɗaya daga cikin manyan jagororin bandits, an kashe shi lokacin Dauda Lawal. Ga ɗaya Isuhu nan wanda shi a jagoran hanyar ga duk wanda aka ɗauka nan hanyar ga ta Tsafe Kuceri, abun da ya yi shi a shugabansu, an kashe shi. Ga sunan ko shekaran jiya kaga an kashe wani auta, wanda saɓanin da can baka gani, saboda ƙoƙarin aka yi ana nemo su, ana yin sulhu da su, ana jawo su, suna ƙara ƙarfi, suna ƙara sanin sirrin mutane, suna ƙara ɓanna. Amma ga nan gwargwado sojoji, jami'an tsaro, mai daraja duk abun da sun ka nema yana ba da haɗin kai yana yi. Ga askarawa na an ɗauka, babu ward 47, babu ward guda wanda bai da askarawa 'yan asalin gari wanda an ka ɗauka suna taimaka ma jami'an tsaro, ana samu abu. Abun da ya kamata mutanen Zamfara mu yi addu'a, mu gode ma Allah. Ni'ima ce Allah ya yi muna. In mun ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara muna. Amma mu zo ba mu gode ma Allah mutanen mu don ɗaya bambancin ra'ayi na siyasa, don ɗaya kada a ce a'a, ai wanda ya kada kai ya hika abun a zo a gani, a'a, shine baka gode ma Allah akan wannan ni'ima, ka yi son a ce ai an koma baya. Imagine ka dibi abun da ranar Dan Maliki ya gai, yana zantawa da ku yan jaridu, yana cewa ya rance da Allah da ya halicce shi, wallahi tallahi billahi, dattijo da shi irin shi yana rantsuwa ya ce wai tsaro inda an kai to baya an ka koma. Ka duba ka gani, ya kamata a ce jihar Zamfara mu hankalta, mu san abun da ya kamata mu yi, mu zama abun misali. Amma ko yaushe can sauran jihohi ana kallon mu kamar ƙananan mutane, kamar ba mu san abun da muka yi ba.
Kuke ji kuke gani kai tsaye, kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman. Domin nema ko kuma ƙarin bayani, za ku iya ziyartar mu a nan ofis ɗin namu kan titin Bypass Gusau, dabra da filin jirgi, daura da ofishin Aminu Sanin Jaji. Kuma kamar da kuke gani, sunana Yusuf Hashimu Sani. Za ku iya kama mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok. Kuma insha Allah za mu tallata muku hajojinku kamar yadda ya dace. Kuma a karo na farko muna ansar Comrade Honorable Lawi Bello, wanda aka fi sani da Kalau Kalau, mataimaki na musamman ga gwamna mai ci yanzu, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ma'ana mai bayo gwamnan jihar Zamfara shawara akan abin da ya shafi harkar watsa labarai, a turance technical of assistant ko technical assistant. To alhamdulillah, ranka ya muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma barka da zuwa, kuma muna ma barka da sallah, kuma muna taya ka murna bisa ga wannan matsayi da Allah ya baka na wannan gwamnati. Kasancewa kana ɗaya daga cikin matasa wanda aka yi gwagwarmaya tare da su a INEC, wanda tun daga INEC ta locus har kuma can babban INEC wanda aka gwamza, har Allah subhanahu wataala ya ba shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, saboda mu shaida ne, mun san irin rawar da ka taka domin yaɗa labarai akan rahoton yadda zaɓe ke gudana. Ranka ya za mu so mu san takaitaccen tarihin rayuwarka, ko da ma ga al'ada idan muka gayyato baƙo a wannan kafa a karo na farko, yakan ba mu tarihin rayuwar shi a taƙaice, saboda matasa masu tasowa su ma su yi koyi da irin gwagwarmaya ta neman ilimi, ta gwagwarmaya ta rayuwa da dai sauransu, har Allah subhanahu ta'ala ya kawo ka wannan. Za mu so mu san takaitaccen tarihin ka. Bismillah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Malam Yusuf, kamar yadda ka gabatar, sunana Honorable Lawi Bello, kamar yadda ka ce Kalau Kalau, sunan ƙauyen mu kenan. A can asalin mu, wato Kalau Kalau a gundumar Bela Rawai a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, kafin daga bisani mahaifinmu ya dawo Gusau, inda muka dawo muka ci gaba da zama. Na yi karatun primary school a Township Special Model Primary School Gusau, wato kan wurin sarki kenan, inda na kammala karatun firamare na. Daga nan na zarce zuwa Government Science Secondary School Gusau, wato Science Gusau. Nan na yi karatun secondary shekara 6, na kammala a shekarar 2008.
Bayan nan na zarce zuwa College of Art and Science Zamfara, College of Art and Science Zakas kenan, inda na yi karatun share fage na shiga jami'a, wato matriculation a turance, shekara guda, wanda Allah ya bani nasara na ci wannan jarabawa, na samu gurbin karatu, wato admission a Jami'ar Usmanu a Dan Fodiyo da ke Sokoto. A can ne na je na yi karatun digiri shekara 4, inda na karanta BSc Botany a Faculty of Science. Bayan nan ne na wuce hidimar ƙasa, wanda na yi a jihar Cross River a Calabar. Na yi shekara guda, na kammala, na dawo. A lokacin da na zauna jami'a, ni ne class rep na ajinmu daga shekara ɗaya, tun daga UG1 har zuwa UG4, ni ne na jagoranci ajinmu. Kuma lokacin da ina level 3, 300 level, shekara ta uku kenan, na yi takara a can university ta sakataren ɗaliban jihar Zamfara, wato ZAMSA. Ni ne ni sakatare na ƙungiyar ɗalibai ta jihar Zamfara a can Usmanu Danfodiyo University Sokoto, wato sakatare na ZAMSA kenan. Alhamdulillah, bayan na kammala service na dawo, sai kuma aka ci gaba da gwagwarmayar rayuwa, wanda duka a cikin karatun kuma yanzu haka ina cikin program na digiri na biyu, wato masters kenan, a can Usmanu Danfodiyo University Sokoto. Na koma ina shekara ta farko, inda nake karatun MSc a pharmacognosy, wato pharmacy kenan. Wannan abun da ya shafi karatu na kenan. Sai kan aiki, bayan na kammala ita bautar ƙasa, hidimar ƙasa, na fara da gwagwarmaya irin ta ina karantarwa a private schools, makarantun kuɗi, kafin in samu aikin gwamnati. Na karanta, ina tunawa, makarantu da dama a nan cikin Gusau, kamar Shagumi na karanta a nan, na karanta a Nurul Islam Gidan Duci Gusau, na karanta Prince International School Gusau. Duka dai kafin in samu aikin gwamnati. Na samu aikin gwamnatin jiha, na zo na yi aiki, kafin daga nan kuma a shiga gwagwarmayar siyasa. A lokacin da na ga cewa lalle ina da ra'ayi da siyasa, na ga ya kamata a ce na yi joining politics. Lokacin ne na tattara na aji, sai kuma na fuskanci abun da ya shafi siyasa, wanda kamar yadda ka sani, kamar yadda ka yi bayani daga farko, ka sani cewa tare da ni an kai gwagwarmayar kafuwar wannan gwamnati tun lokacin da shi wannan bawan Allah mai daraja, gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Zamfara, tun sadda ya shigo siyasa, tun ma baya da jam'iyya, tun bai karɓi membership card na kowace jam'iyya ba a 2018, ina ɗaya daga cikin mutanen farko, sahun farko waɗanda suka fara gwagwarmaya, suka fara yi mishi hidima, suka fara taimaka mishi akan wajen isar da manufofin shi ga jama'a. Na yi ƙoƙari, na taka rawa ƙwarai da gaske akan wannan fanni wajen tallata manufofin shi da sanar da al'ummar jihar Zamfara ko shi wane ne, da tallata ƙudurorin shi. Allah Subhanahu Wataala ya kawo mu a wannan bagire inda muke, aka yi gwagwarmayar siyasa, kuma Allah ya bashi nasara. Bayan ya samu nasara, kamar yadda ka yi bayani, kuma Allah ya albarkace ni da samun mukami na technical assistant media hub a ofishin shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara. Wannan a taƙaice kenan, Malam Yusuf.
To, muna godiya bisa ga wannan gwagwarmaya da kuma matasanmu na san insha Allah za su yi koyi da irin gwagwarmayar da kai da kuma irin yadda Allah ya toki. A gefen iyali fa, wanda baka faɗa mana ba?
Na'am, a gefen iyali kuma na yi aure, ina da mata ɗaya da kuma ɗan ɗa ɗaya wanda Allah ya albarkace mu jiya sati 3 da haihuwar shi, Abubakar Sadiq, insha Allah.
To, me yake tunawa ya faranta ma rai a rayuwarka idan ka tuna da shi?
Na'am, babban abun da nake tunawa, abun da yake faranta min rai shine in tuna cewa ina na farko ni musulmi ne, ina kan turban musulunci, a kan sunnat Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana burge ni ƙwarai da gaske. Na'am.
To, idan aka ce farin ciki, akwai akasin haka. Ila akwai abubuwan da ɗaya zaka tuna su ɓata ma rai, ko wanda kila ba daidai ba, ko kuma wasu abubuwa na rayuwa wanda rayuwa tana cikin ƙalubale a kowane lokaci muddin mutum yana numfashi.
Na'am, gaskiya ne. Babban abun da yake zama ko kuma yake ɓata min rai, musamman abun da ya shafi irin rashin gaskiya haka, rashin amana, rashin riƙe amana, Da wa'annan tabbas suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata min rai a rayuwa.
To, za mu shiga a cikin shirin gadan-gadan. Kasancewar ka mai mataimaki na musamman game da abin da ya shafi yada labarai, kuma wannan ofis naku yana ɗaya daga cikin ayyukanku na ku tallata ko kuma ku yada ayyukan wannan gwamnati. Za mu so mu san cewa wani irin ci gaba mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya kawo a cikin shekara 2? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko dai?
Na'am. Alhamdulillah, Malam Yusuf, kamar yadda ka sani, kai dan jihar Zamfara ne, a dukkanin abin da ke faruwa kana ciki, duk muna ciki, ana ganin abubuwan da ke tafiya. Mai daraja gwamna ya zo a 2023, ya nemi wannan kujera ta gwamnan jihar Zamfara. Lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe, akwai abubuwa da dama, matsaloli waɗanda suke addabar jihar Zamfara, waɗanda sanannu ne, a kowa ya san da su, irin taɓarɓarewar tsaro, taɓarɓarewar ilimi, a lalacewar sha'anin kiwon lafiya. Abubuwa da dama sun taɓarɓare a wancan lokuta, wanda su ne suka ƙara ƙarfafa shi mai daraja gwamna ya ga cewa ya kamata a ce ya shigo domin ya ba da gudunmuwa, ya yi rescue ne, ya yi abin da yake yi don ganin ya taimaka ma jihar, ya farfado da ita. Kuma alhamdulillah, lokacin da ya yaƙin neman zaɓe, in zaka tuna, akwai six point agenda wanda ya amfani da su, wanda ya sanar da mutane cewa su ne kudurorin shi, su ne manufofin shi. Idan Allah ya bashi mulki, zai yi ƙoƙari daidai gwargwado matsayin shi na ɗan adam ya ga cewa ya yi su don taimaka ma jihar Zamfara. Alhamdulillahi, kana in ba za ka manta ba, a tsaro na ciki, a ilimi na ciki, kiwon lafiya na ciki, da sauransu, waɗanda su ne abubuwan da ya sa a gaba, waɗanda yake so ya ga cewa ya tallafa mawa domin ya dawo da ita jihar bisa hayyacinta. Alhamdulillah, idan muka ɗauki shi tsaro matsayin shi abu na farko, wanda shi ne dama babban abun da ya fi damun wannan jiha ta Zamfara, saboda wannan matsala ta tsaro an daɗe ana fuskantar ta. Abu ce, matsala ce wadda gadaddiya ce, wadda kafin shi ko da ya zo ya tarar da ita, kuma ya alƙawalanta ma mutane cewa zai iya kayin shi wajen tallafa ma wannan ɓangare. Duk da yake kamar yadda ka sani, shi abun tsaro, ka san mataki na mulki mataki mataki ne. Kowane shugaba akwai bagiran da yake. Ka sani, shi abun da ya shafi tsaro, duk da gwamna shine a chief security officer na jiha, shine shugaban jiha gaba ɗaya, ya zama wajibi ya kula nauyin al'umma, kare rayuwa da dukiya duk yana ƙarƙashin shi. Amma shi abun da ya shafi tsaro, a da constitution ɗinmu na ƙasa, ka san cewa tsaro kacokan alhaki ne na gwamnatin tarayya, yana ƙarƙashin shugaban ƙasa matsayin shi a commander in chief of the armed forces, Federal Republic of Nigeria, wanda dukkanin askarawan commander ne na askarawan tsaro gaba ɗaya. Dukkanin jami'an da adda alhakin samar da tsaro, a sojoji, 'yan sanda, civil defense, DSS da dukkanin jami'an da adda alhakin samar da tsaro a suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ita ke ɗaukar su aiki, ita ke biyan su albashi, ita ke kulawa da su, ƙarƙashinta suke, ita ke posting ɗinsu. Illa idan suka zo jiha, idan aka kawo su ga jiha, matsayin gwamna na gwamnan jiha, gwamna zai yi aiki tare da su. Abinda ake buƙata, abinda aikin gwamna shine gwamna ya ba su haɗin kai. Duk abinda suke nema a gwamnatance a state level, ya yi cooperating, ya ba su haɗin kai. Alhamdulillah, wannan ɓangare mai girma gwamna tun da an karantar da shi, a na sani, ka sani, al'umma sun sani, dukkanin hukumomin ga na tsaro waɗanda adda alhakin kare al'umma da dukiyoyinsu, mai daraja gwamna ya yi visiting ɗinsu kuma ya yi hosting ɗinsu a jiha. Ma'ana ya ziyarce su ofisoshin shi. Ka gani, ɗan jarida kake, ka sani, mai daraja gwamna ya tafi ofishin National Security Advisor a times without number, ya tafi wajen Chief of Army Staff, ya tafi wajen Chief of Defense Staff, ya tafi wajen da wane ne, duk wanda a shugaba na tsaro da ministan tsaro a Badaru Abubakar, duk wani wanda a shugaba wanda adda alhaki ga samar da tsaro, babu wanda mai daraja gwamna bai ta wurin shi ba don koka mashi akan abin da jihar Zamfara take ciki da kuma neman agaji akan abin da ake don a taimaki jihar Zamfara.
Honorable, da in yi quoting naka, kasancewar jihar Zamfara jiha ce wadda Allah ya ba mu ƙaramin ministan tsaro, kuma akwai wanda muka tattauna tare da shi yake cewa in akwai wani wanda ya dace shi gwamna ya ziyarta domin a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, babu wanda ya wuce Matawalle. Amma har ila yanzu shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ya kasa zuwa wurin Matawalle don a zauna a yi sorting out matsala, amma ya je wurin Nuhu Ribadu, ya je wurin shugaban ƙasa, ya je wurin Badaru, ya je wurin shugaban hafsan sojoji. Kuma wannan jiha jiha ce wadda za su iya cewa ba wata jiha da suke alfahari da ita 'yan ba Zamfara ba. Kana ganin wannan ba lapsus ba ne ba a ce mai girma gwamna ya kasa zuwa wurin ƙaramin ministan tsaro, ko kuma ƙaramin ministan tsaro ya kasa zuwa wurin Matawalle?
Eh, na farko, Malam Yusuf, ka san ita ma'aikatar tsaro yanzu haka a minista biyu gare ta. Tana da minista Badaru Abubakar, wanda shine babban ministan tsaro, tana da kuma shi Bello Matawalle a ƙaramin minista. Sannan kowace jiha, yadda ake raba mukamin ministoci, kowace jiha ga doka tana da minista, wanda ministan kowace jiha wakilin wannan jiha ce. Kuma mafi yawanci ma wajen ba da portfolio na ministoci, wajen ba su posting na ofisoshi, ana la'akari da damuwa ko matsalar kowace jiha, sai a samu wanda adda ƙwarewa ga wannan abun a bashi. Ba ni da, ban yi magana da mai girma shugaban ƙasa ba, kuma ba ni da tabbas, ba ni da masaniya, amma na san ba Bello Matawalle ministan tsaro bai rasa nasaba da halin da ya san jihar Zamfara tana ciki, na cewa babu abun da a damuwarta wanda ya wuce tsaro. Shi a dalilin da yasa ya ɗauki ɗan asalin jihar ya bashi ministan tsaro, wanda me ya kamata ya yi a matsayin shi na an bashi ministan tsaro, kuma ga jiha ta, kuma jihar ga ita yake wakilta a majalisar zartarwar Najeriya? Don haka number one, abun da ba abun da ya kamata ya yi irin ya kula da wannan jiha tashi. Ka sani matsayin shi har yanzu, tunan da an karantsar da shi har zuwa yanzu, babu sadda ya taho da kai ne ya zo jihar Zamfara akan hidimar tsaro as defense minister na Najeriya.
Ta za a iya zo gwamna bai hosting ɗin shi ba?
A'a, ai ba gwamna zai yi hosting, bai taba, ya taba cewa zai zo Zamfara aka mishi denying abun nan na zuwa Zamfara? Bai taba cewa zai zo jihar Zamfara ba. Har zuwa ya yi kwanaki ya tare Sokoto, ya zauna ya wasu kwanaki, ya hau jirgi ya koma ya tahe shi. Ga inda ya kamata ya zo jihar, bai ce zai zo, bai rubuto takarda ya turo cewa zai zo jihar Zamfara ba. Har yanzu zaman shi tun da ya anshi Minister of Defense an kanada shi, a hidimar dai tsaro ba ta taba kawo shi ba. In kaga ya zo Zamfara, zuwa ma kirgagge ne, zuwa biyu ne yayi ga sallah, ya zo ya yi zaman sallah, ya yi taro da mutanen shi na siyasa, ya tahe shi. Amma dai abun da ya shahi tsaro bai taba zuwa ba tun sadda an karantsar da shi. Shin ba sai mutum ya kula da abu ba haka ya gwamna Dauda Lawal, ya mai daraja gwamna zai yi da shi? Dan jiha ne, jihar ga ita yake wakilta. Bai da wani abu Abuja abun alfahari wanda ya wuce jihar Zamfara. Sai da jihar Zamfara sannan har yake da wani matsayi ko yake da wani abu Abuja. Sannan slot ɗin jihar Zamfara ne, ba wai slot ɗin abun gaba ne, a'a, jiha ce an ka ɗauki haƙƙin jihar Zamfara, mandate na al'ummar jihar Zamfara ne an ka bashi. To amma bai zo ya nuna shi yana da interest ba a kan abun da shi bai yi wani abu ba a jihar Zamfara. Ko yaushe dukkan jiya buɗe baki, babu abun da yake in ba criticizing ɗin gwamna Dauda Lawal ba. To ya zai yi? Sannan gwamna Dauda Lawal ya tahi, ya ce ya je Ministry of Defense, kuma ya je wurin babban minista, sun yi maganganu na fahimta, kuma shi ma babban minista ya zo jihar Zamfara, ya zo, gwamna ya yi hosting ɗin shi, ya yi abu da. To a tunanina a wannan kamar da gare shi ne, shi abbai da ko bai ɗauki abun tsaron na jihar Zamfara ko bai ɗauki jihar Zamfara ga zuciyar shi ba, shi a dalilin da yasa kaga bai yi wannan ba.
To tunda an samu shi ta Dauda Lawan, Matawalle ya kasa ƙilla turo takarda ko zuwa, kasancewar duk da haka nan shi gwamna ai ya ziyarci wurare kamar da kaci, kuma duk da yake yana da babba wanda ila idan aka isar da saƙo zai isa gare shi, amma duk da haka dai in dai a ce akwai kishin jihar Zamfara, ya dace a ce shi ma gwamna ya gayyace shi, ko da ya yi denying ne. Ai ba a taɓa gayyata shi ba, ko an taɓa gayyata shi?
Ai tun sadda an karantsar da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi bayani cewa yana kira ga dukkanin a jagororin jihar Zamfara, cewa yana kira gare su su taho a haɗa kai don a ciyar da jihar Zamfara gaba. Tun da an ka in the first instance, lokacin da an ka Da an kai at the initial stage, sanda an rantsar da shi, ya yi kira ga dukkanin shugabanni na jihar Zamfara, daga kowane, ba magana siyasa, ba magana jam'iyya, cewa su taho su taimaka su ba da gudunmuwar da suka iya bayarwa domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Sannan kana gani ko sadda ya yi, ko sadda an ka kaddamar da
Askarawa.
Askarawa, ko sadda aka kaddamar da su, an yi inviting ɗinsu. An yi inviting ɗinsu, amma Yarima was the only governor, was the only former governor, sai Mamuda waɗanda sun ka kuma duka an yi inviting ɗinsu, amma ba su zo ba.
Yarima kawai ya zo ne Sai Mamuda ko? To amma kana ganin saboda ana cikin yanayi na siyasa ya kasance an gayyato su, ya zamanto wani abu ya faru, ma'ana na kuwa ko wani abu, saboda ko shi Yarima mun ga abin da ya faru da shi, na duk da yake ba mu san ko su waye ba, amma dai kaga abubuwa dai sun faru wayanda babu daɗi. Irin wayannan abubuwan suna sa wasu su ƙaurace ma irin taruka irin na siyasa ko kuma irin wannan abu, ko da suna da clean mind, to amma zuwan su zai zama to wasu da gurbi sun shiga wannan riga kuma sun yi wani abu da ya dace.
To ai waye suwa suka yi causing wannan abu? Ai munan Zamfara ɗaya ne kamar gari mu faru. Ba ka gani other states ko ai babu inda babu saɓanin jam'iyya ko adawa ta siyasa, amma kana ganin wasu jihohi za ka ga gwamnoninsu sun gama, wasu sun ci, ba jam'iyya guda ake ba, ba tare ake ba politically, amma za ka ga idan abu ya taso ana taruwa a zo a abun nan a yi abin da ya kamata. Amma to mu akan ni kuma musamman ina gaya ma magana ga ta tsaro cewa za kai kana minista, ko da Dr. Bello Matawalle ba dan Zamfara ba ne, ko da ba dan Zamfara ba ne, as defense minister za a kaddamar da jami'an tsaro a Zamfara aka kira su, ya kamata a ce sun zo, balle dan jihar Zamfara ne, amma bai zo ba.
To, honorable, kasancewar lokaci kuma ga tambayoyi. Kasancewar ita jam'iyyar APC, za mu iya cewa jam'iyya ce wadda take gudanar da wasu tarurruka wanda aka gudanar a kwanakin baya, wanda shi ƙaramin ministan tsaro ya haifar da wasu maganganu a kafafen yaɗa labarai wanda sun kasance topic ko kuma maudu'i a majalisoshi daban-daban a kafafen yaɗa labarai irin wa'annan na zamani haka da sauransu. Me za ka ce game da cece-kucen da ke faruwa?
Babu ko shakka lalle a 'yan kwanakin nan wannan maudu'i, kamar yadda ka ce, sun haddasar da cece kuce a cikin jihar Zamfara. Wa'annan maganganu da shi mai girma tsohon gwamna kuma minista, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya zo ya yi a Maradun, da kuma waɗanda shi ma mai bashi shawara akan lamuran siyasa Ibrahim dan Malikin Gidan Guga shi ma ya zo ya yi, sun haifar da cece kuce a cikin jihar Zamfara, wanda kuma kamar yadda na fara yi maka shimfiɗa, abunda nasarorin da an ka samu waɗanda mai daraja Gwamna Dauda Lawal ya samu su ne a sun ka makasudan abin da ya sa sun ka zo da waɗanda maganganu, saboda abin da suke nema a ta yaya za su yi su samu wani lapses na gwamnatin Gwamna Dauda Lawal. Kullun sahe da rana da ba abin da suke nema in ba failure ba ta gwamnatin da ya za a yi a ce gwamna ya kasa. Shi kuma gwamna babu ruwa ne, ya dogara ga Allah tun lokacin nan dama, tun kafin ya samu mulkin ga ya sha faɗa cewa ga Allah yake nema, ga Allah ya dogara. Sun sha cewa ba ɗan siyasa ba ne, bai taɓa yin ko kansila ba, ba wanda ya san shi, ta ya za a ya zama gwamna? Amma da yake ba su ka yi ba, ba su ka bayawa ba, Allah ka yi, Allah ya kawo shi. So su yanzu kuma bayan ya zo, duk abin da suke nema ya za a yi dai a ce ya kasa. Shi yasa suka zuwa suna maganganu kala-kala waɗanda ababen abubuwan gani na ci gaba waɗanda sun ka kasa yi shekaru da dama da sun ka wuce. Shekara 4 nashi shi wanga da ya zo ya bai maganganu Maradun, da wanda ya gada shekara 8. Ka tuna a pensioners gratuity, shekarar ga 4 ga 8, 12, shekara 13 ba a biya pensioner gratuity a jihar Zamfara ba, wanda haƙƙi ne na ma'aikaci ne, ya yi aiki ya gama, ƙarhin shi ya ƙare, ga doka aikin gwamnati a biya shi haƙƙi ne, amma ba a biya shi ba. Wancan ya shekara 8 ya gama bai biya su ba, wanga ya shekara 4 ya gama bai biya su ba, shekara 13 ba a biyan yan pension, ba a biyan jarabawar yara WAEC da NECO. Ko da mai daraja Gwamna Dauda Lawal ya anshi, ko da an karantsar da shi, ina gaya ma duk ma'aikatan da a jihar Zamfara babu ma'aikatan da adda wutar lantarki, including government house. Gaba ɗaya an yi disconnecting wutar lantarki saboda An yi shekaru kusan 2 zuwa 3 ba a biya su ba. An tara basussuka, KEDCO suna bin bashi, gwamnati bata biya ba, duk an katsa wuta. Ka gaya min ta yaya za a yi system ya yi functioning babu wutar lantarki? Yara 'yan makaranta ga sunan sun gama makaranta ba su san matsayinsu ba. Kowa na gida bai iya wucewa makaranta ta gaba saboda babu jarabawa. Kana gani ko ina matsaloli ga sunan kala-kala sun zo. Ko da an ka ansa albashi ma'aikaci, ka sani wata 3 an ka tai da shi. Salarin wanda shi ɗaya ne ma aka cewa shi ɗaya ne wanda aka ganin cewa ai gashi dole a biya, amma wata 3 an ka tai da shi ba a biya albashi ba. Ko da gwamna ya ansa, mai daraja gwamna Dauda Lawal ya tarar da bashi na albashin ma'aikata wanda ba a biya ba wata 3. Ya tarar da WAEC da NECO bashi ga yanan jibge, wutar lantarki ga ta nan ba a biya ba, abubuwa ga yanan ko ina kala-kala. Local government in ka security za ka ga refugees camp da wuraren 'yan gudun hijira. Dukkanin local government headquarters babu inda babu camp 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 na 'yan gudun hijira, saboda dukkanin garuruwan da a ƙarƙashin ƙaramar hukuma ba su shigowa, ba su zaunuwa. Kai har sai da ta kai ga local government headquarter ma, zone ɗin Ƙaura gaba ɗaya babu inda, Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji, babu inda taka zaunuwa. In ka je Ƙauran Namoda yadda ka san kasuwa, 'yan Shinkafi sun zo sun jibgi, 'yan Zurmi sun zo sun jibgi, 'yan Birnin Magaji sun zo sun jibgi, saboda garuruwan ba su shigowa. Mutane sun manta da haka. In ka zo nan Tsafe gaba ɗaya ita ma ta cika da 'yan gudun hijira. Dukkanin garuruwan Tsafe ko ina, 'yan Kuzo, Ɗan Jibga, Keta, 'yan Waran Daji, gaba ɗaya duk sun taso sun dawo Tsafe. Duk mutane sun manta. In ka zo nan ne Gusau, ko da mai daraja gwamna ya anshi mulki nan, in ka zo dan ba duk mutane rufe gidajensu suka suna barin dan ba, saboda ba daren Allah kullum sai an shiga an ɗauki mutane. Nan ga ta nan ne FUG, ɗalibai an shiga an kwashi. Tun ana ganin da ai Gusau ɗaya an zauna lahiya ko ina za har abun ya kawo Gusau. Da ya zamana nan Mareri bayan FCET mutane duk sun kulle gidajensu, sun an wace ke an baro, saboda mutane duk sun mance ko da an ka an shiga gwamnatin ga haka ake. Amma God so kind, alhamdulillah, yanzu sannu a hankali ana ta samu. Shekara 2 an kai yanzu. So abu ne bawan Allah ga yana ƙoƙari. Yazo kana ganin abun da an kai ma ilimi, ka duba haka ko da mai daraja gwamna Dauda Lawal ya ansa, ya anshi mulki ya ake wasu makarantu primary schools in ka tai ƙasa zaune gaba ɗaya, ɗalibai da secondary da primary gaba ɗaya duka ƙasa ake zaune. A ward 147 babu ward ɗin da ba a gyara primary schools ba cikin shekarar ɗaya. Secondary schools ko ina ana gyarawa. Ga tertiary institutions ɗinmu nan kana gani. Ka duba yanzu ka shiga zaka ka gani, ka shiga Tsafe College of Health Science and Technology Tsafe, ka je Kasu Bakura ka gani, ka je COE Maru, ka je Abdu Gusau Polytechnic, babu tertiary institution guda jihar Zamfara wadda ba a gyara ba ko ake kan gyara ta.
To honorable, kasancewar lokaci kuma kusan lokacin da aka ɗiban ma shirin ya cika, da ƙarshe wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara?
Abin da nake kira ga al'ummar jihar Zamfara a cewa na farko, maganganun da ake ta yi waɗanda 'yan jam'iyyun adawa suke yi don kawar da don ɗauke musu hankali ko kuma haddasar da wasu rikita na siyasa tun yanzu wanda ba lokacin siyasa ba ne, bai kamata a tattauna duk abin da ya shaye sai a bari sai lokacin siyasa yanzu ya yi. Ana ƙoƙarin a ɗauke mutane hankali ne, shi yasa ake ƙoƙarin shigowa da waɗanda abubuwa. Yanzu kowa na can, suna can Abuja zaunan su, da sun shigo Zamfara ba abun da za su shigowa da shi illa su shigo da hitina da ta da zaune tsaye da kawo abun da zai kawo husumi cikin al'umma. To al'ummar jihar Zamfara su hita batun su, su ƙyale su, su ci gaba da yamma mai daraja gwamna Dauda Lawal addu'a, su ci gaba da ba shi goyon baya, su ci gaba da mara mashi a goyon baya. Da ikon Allah a jihar Zamfara za ta ci gaba. Abinda su 'yan adawa ba su son gani, in Allah ya so ya yarda za su gani. Ina kira gare su su kwantar da hankalinsu, a musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da kace su ƙara natsuwa, su tabbatar da cewa lalle ba su yi zaɓen tumun dare ba. Abinda sun ka yi, abinda sun ka zaɓa, lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma suna da sakamako ga Allah saboda sun tsaya sun jajirce sun yi zaɓe, kuma abinda sun ka zaɓa ga yanan daidai gwargwado a yanayin abin da ya kamata. Don haka su kwantar da hankalin su, ci gaba da malama mai daraja gwamna baya da addu'a da fatan alheri. A insha Allahu za a samu nasarorin da duk ake buƙata a jihar Zamfara.
To, muna godiya, Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kuma mun ji daɗi. Don haka idan wani lokaci a gaba idan ka samu lokaci, na san insha Allah ƙofar ka buɗe take, za mu kwankwasa ma kuma za mu gayyato ka domin ka tofa albarkacin bakinka kamar yadda dokar ƙasa ta bayar. Kuma muna ma fata alheri a koda yaushe, kuma muna ma fata Allah ya sa ka sauka gida lafiya.
Amin. To.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da mataimaki na musamman game da ya shafi harkar yada labarai, Honorable Lawi Bello, wanda aka fi sani da Kalau Kalau, kuma ɗaya daga cikin masu tu'ammali da yanar gizo a jihar Zamfara, musamman abin da ya shafi jam'iyyar PDP. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.